Kamar yadda kuke gani, waɗannan motocin shiga dawa ne, ko wani irin dawa, ko mai tsauni, ko mai yashi, ko mai tudu, ko kuma mai ramu. A ko'ina waɗannan motoci shiga suke ba matsala. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, bayan ya gane ma idonsa ingancin waɗannan kayayyakin yaƙin, ya kuma ce ya yi matuƙar farin ciki da alfahari da Nijar ta samu sayan waɗannan kayayyakin da kuɗin aljihunta. Kayan yaƙi gangariya irin na zamani. Saboda kamar yadda kuka sani ne, in ji Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, yau ƙasar mu Nijar tana cikin halin yaƙi da kuma barazana iri-iri ta ko'ina, har ma daga makwabtanta. Kenan wajibi ne gare mu, in ji Firaminista, mu tashi tsaye ga kanmu, mu tanadi kayan kare kanmu da tsare ƙasarmu daga kowane irin mugu. Shi yasa a yau muka zo a nan wannan ƙasa ta Turki, in ji Firaminista, domin ba da odar aika waɗannan kayayyakin yaƙin zuwa gida a can ƙasarmu Nijar, inda jami'an tsaron ƙasarmu ke jiransu don su ci gaba da cika aikinsu na kare ƙasa. A ci gaba da wannan ziyara, a nan muna a kamfanin Aerospace Industry, wani kamfani na ƙasar ta Turkiya da ke ƙera kayayyakin tsaron sararin samaniyar ƙasashe. Tawagar ta Firaminista ta leƙa lungu da saƙo na wannan kamfanin, inda aka gabatar mata da jiragen yaƙi, helikwafta da kuma drone iri daban-daban. Ziyarar ƙarshe, Firaminista da tawagar tasa sun kai ta ne a kamfanin Roketsan, wanda ya shahara wajen ƙera rokokin yaƙi da misil da sauran bama-bamai waɗanda ake amfani da su wajen tarwatsa 'yan ta'adda. A nan ma ƙasar mu Nijar ta riga ta yi odar drone da kuma rokokin yaƙi yau da 'yan watanni da suka gabata. Wannan ziyara dai da Firaminista da tawagarsa suka kai a wannan ƙasa ta Turki babbar shaida ce da ke ƙara tabbatar da kyaukyawar niyyar shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, da kuma gwamnati da sauran magabatan ƙasar nan baki ɗaya kan ƙoƙarin da suke yi na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a duk faɗin ƙasar nan tamu ta Nijar, har ma ya wanzu zuwa sauran ƙasashen Sahel baki ɗaya.